Masu kallonmu da kuma sauraronmu, barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin na Rana Mudun Aiki. Shirin Rana Mudun Aiki shiri ne dai wanda yake zo muku a gidan talabijin na Farin Wata da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja, Katsina, Sokoto da birnin Kebbi. Shirin dai yana zuwa muku a Vision FM da ke Kano, Kaduna da kuma jihar Gombe. Shirin Rana Mudun Aiki dai shiri ne wanda yake duba irin nasarori da kuma ƙalubale da ke tasowa jifa-jifa, domin gayyatar ƙwararru don tattaunawa akan hanyoyin da ya kamata a bi wajen warware wasu matsaloli da kuma duba irin nasarori da ake samu a ƙarƙashin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ganin cewa yanzu haka gwamnatin ta kwashe kimanin shekaru 5 da kafuwa. Sannan shiri ne kuma wanda sanata mai kishin ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu Turakin Keffi, yake ɗaukan nauyin kawowa domin ilmantar da al'ummar ƙasa da kuma faɗakar da su akan irin tsare-tsare da kuma manufofi irin na gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, don sanin irin nasarorin da aka samu da kuma irin tsare-tsare da gwamnatin take ɗauka da kuma buƙatar ganin cewa gwamnatin ta mai da hankali da kuma irin tsare-tsare da ake sa gwamnatin za ta yi wajen aiwatar da ayyuka na ci gaban ƙasa, musamman a sauran shekaru 3 da ya rage wa gwamnatin a nan gaba. A yau dai ni ne Aminu Ɗashiru zan jagoranci gabatar da shirin. Yau kuma muna tare ne da Honorable Salisu Sabo, wato shugaban gamayyar haɗakar ƙungiyar da ke marawa jam'iyyar APC baya a yankin Arewa maso Gabas, sannan kuma shugaban gidauniyar Salisiya da ke jihar Bauchi. Yau maudu'in namu kuwa za mu duba tsari ne irin na demokuraɗiyya da kuma yanayin yadda wasu 'yan siyasa, musamman ma masu faɗa a ji, suke canza sheka sakamakon wasu dalilai da suke ganin ya wajaba su canza shekar don ganin cewa sun bayar da gudunmuwarsu da kuma baiwa ita kanta gwamnati mai ci a yanzu dama ta yadda za ta aiwatar da ayyuka na ci gaban ƙasa. Sannan kuma za mu duba sha'anin harkar ko kuma yanayin da matasa suke ciki a wannan gwamnatin akan abin da ya shafi irin nasarori da suke samu da kuma ƙalubale a cikin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To, Honorable Salisu Sabo, barka da kasancewa tare da mu a wannan shiri na Rana Mudun Aiki.
Barkanmu.
To, Honorable Salisu, na ganin za mu fara ne da abin da ya shafi ta kanta tsarin demokuraɗiyya. Mun san cewa demokuraɗiyyar ƙasa ta dawo wato da gindinta ne kuma ta zauna tun 1999, kuma tun a lokacin ne ake tafiya da tsari na demokuraɗiyya har yanzu ba a sami irin matsalolin da aka dinga cin karo da su a baya ba, wato lokacin da soji suka dinga yin kutse ga tsari na demokuraɗiyya. Wannan za mu iya cewa alhamdulillah, tunda demokuraɗiyya ta samu tsayawa da gindinta. A yanzu gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta gama wa'adi na farko wanda aka ƙare a 2019, kuma a lokacin ne aka sake zaɓen ta wa'adi na biyu wanda ake sa ran gwamnatin za ta ƙare a shekarar ta 2023 ne, wanda ke abubuwa da yawa sun faru a demokuraɗiyance da kuma tsare-tsare wurin tafiyar da ita kanta gwamnati. Mun san yanayin da aka dinga fuskantar matsaloli da ya shafi canza sheka da jam'iyyu suka rinka yi ko kuma ce 'yan siyasa suka rinka yi, wanda ke a tsari irin na demokuraɗiyyar ƙasa za mu iya cewa kamar ba sabon abu ba ne. To amma a kwanan nan kusan abin da ya fi ɗaukar hankali shine yanayin yadda abin da ya faru a jihar da ka fito, wato jihar Bauchi, wani ke kuma yana cikin yankin da kake marawa ita kanta wannan jam'iyya mai ci baya, wato yankin Arewa maso Gabas. Yadda muka ji lokaci guda tsohon shugaban majalisar wakilai Honorable Yakubu Dogara ya yi tsallan baɗake, ya fita daga jam'iyyar PDP ya dawo jam'iyyar APC wadda aka san shi a da, wadda ita ne yi shugabancin majalisa. To a nan da farko za mu so mu ji da cewa Dogara ya bayar da hujjojinsa ko kuma dalilan da ya sa ya dawo wannan jam'iyya, wanda ke kuma amma su waɗanda yake kusan zargi ko kuma yake faɗa su ma sun mai da martani, wato tsohuwar jam'iyyarsa da ya bari ta PDP kenan. Amma da farko a tsari na demokuraɗiyya tukuna kamun mu je ga wannan, ya kake ganin tsarin tafiyar demokuraɗiyyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a cikin shekaru 5 nan da aka kwashe?
To alhamdulillah, kamar yadda ka sani ne, a shekara 5 da wannan gwamnati namu ta jam'iyyar APC a ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari, an samu nasarori da yawa kuma an samu wasu cikas. Amma nasarorin da aka samu shine mafi yawa kamar yadda ya yi ƙoƙari ganin cewa matasa sun dogara da kansu kuma al'umma sun koma noma, ba a dogara a kan gwamnati ba. Wannan ba ƙaramin nasara aka samu ba a shekara 5 ɗin da gwamnatin Janar Muhammadu Buhari ta yi. Kuma a fanni na tsaro, ta wani ɓangaren an ɗan samu nasara, ta wani ɓangaren kuma har yanzu ana ta ƙoƙari. Kamar yadda ka sani, shi tsaro da ka gan shi, sojoji ko kuma jami'an tsaro su kaɗai ba za su iya ba da nasara ba, sai al'umma sun haɗu sun ba da nasu guduma. Kamar yadda shi shugaban mai tsaro na ƙasa, wato Janar Buratai, ya fito ya yi magana kwanakin baya, aka ce akwai kuskuren sojoji a cikin wayannan abubuwan, kuma Su ma mutane dole sai suna ba da information wasu jami'an tsaro kafin a samu irin waɗannan nasarori. So alhamdulillahi, muna ganin an samu nasara fiye da abin da da muke samu tun ma ba a yankinmu ba na arewa maso gaba.
Yanzu misali, idan muka ɗauki tsarin demokuraɗiyya, yake ganin yanayin yadda ake baiwa al'ummar ƙasa damar su fito su bayyana ra'ayoyinsu ko kuma su faɗi 'yancin da suke da a matsayinsu na 'yan ƙasa, da kuma wanda shi kundin tsarin mulki ya ba su, da kuma wanda ita kanta tsarin demokuraɗiyya ta riga ta tanadar ga duk kowane ɗan ƙasa zai iya ko ya fito takara ko a zaɓe, ko kuma ya fito ya faɗi wani abu da yake ganin ana yi ba daidai ba a gwamnati domin a gyara.
Kamar yadda ka faɗa, ka ce demokuraɗiyya ta samu a gindin zama, wannan shine ya fara ba da dama. Damar rashin sanin muhimmancin demokuraɗiyya ne, saboda yanke shi da ake yin an fara sojoji su zo su karɓi mulki. To yanzu zaka ga tun daga 1989 da aka ɗauko har yanzu ba a samu yanki ba. An samu an yi zaɓe, aka sake yin zaɓe, kuma aka sake maimaita, aka yi zaɓe, aka sake yin zaɓe, aka yi zaɓe. So kaga akwai abin da ake kira consistency. So saboda haka daga nan zaka fahimta cewa mutane sun tabbatar da cewa demokradiyya tana ba wa mutum dama ya faɗa 'yancinsa. Kuma wannan gwamnatin ta Janar Muhammadu Buhari ta ba da fifiko akan kowa ya zo ya faɗa ra'ayinsa ba tare da an masa cikas kamar yadda ko da a gwamnatin demokradiyya na baya suka yi ba, na musgunawa mutane da sauransu. Wannan gwamnatin ta ba da dama idan aka yi abu wanda bai dace ba ko kuma ra'ayinka, ka fito ka faɗa. Kullum zaka ga mutane suna staging protest, suna magana abin da ya dace domin gwamnati abin da ta yi ko bai dace ba, ko kuma abin da wasu al'umma suka yi wanda ba su dace ba.
Misali, idan muka ɗauki yankin da ka fito, wato yankin arewa maso gabas, misali muka tafi kai tsaye zuwa jihar Bauchi, wanda ke za mu cewa yanzu kusan dambarwar siyasa ta koma jihar Bauchi ne, musamman ganin yadda aka dinga wato kiki kaka da shi tsohon shugaban majalisar wakilai, wato Honorable Yakubu Dogara, tun ma kamin ya koma jam'iyyar PDP a wancan lokaci, tunda a matsayinsa wanda ya samu wannan matsayi da ya kai kusan mutum na huɗu a ƙasa a ita kanta jam'iyyar ta APC ne. Amma sakamakon rashin gamsuwa da yanayin tsarin yadda ake tafiyar da jam'iyyar da kuma rashin samun kyakkyawar wasu waɗanda za su yi domin a ga an sasanta irin barakar da aka samu, yasa dole ya koma jam'iyyar PDP ya yaƙi jam'iyyar APC, wanda ke a jihar Bauchi dai sun kai ga nasara, sun kafa gwamnati. Wato a ɓangaren gwamnatin tarayya ne ba samu wannan nasarar ba, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samu nasara ya ƙara dawa wa'adi na biyu. To idan muka je jihar Bauchi, shi Yakubu Dogara, wannan batun dawowa da jam'iyyar APC a daidai yanzu, ya kallaci wannan mataki da ya ɗauka?
A matsayina na jam'iyyar APC, zan ce saboda Yakubu Dogara jagora ne wanda yake riƙe da al'umma, na yi farin ciki. Amma in na yi waiwaye na koma baya, zan ce maka ba ƙaramin baƙin ciki muka yi a lokacin nan da shi Yakubu Dogara suka fara samun matsala da shi tsohon gwamnan Muhammad Abdullahi Abubakar. Mu a matsayinmu na ƙungiya da kuma jagorori wanda muka sha wahala, muka fito kaɗin da na'in, muka tabbatar da cewa wannan jam'iyyu mun yi haɗaka ko mun samu nasara. Ba ƙaramin baƙin ciki ba ne a ce kun fito zaɓe, kun kafa gwamnati a jiha. Allah subhanahu wataala ya taimake mu muka kafa gwamnati a jihar mu, jam'iyyar APC a wancan lokaci a 2015 muka kafa gwamnatin mu ta APC. Sannan kuma Allah ya taimake mu a sama ma Janar Muhammadu Buhari ya sake ya ci zaɓe na karo na farko. Sannan muka taho 'yan majalisunmu na tarayya muka saka ɗanmu a gaba, Yakubu Dogara, ya zama kakakin majalisa. So bakin cikin da nake ganin cewa ya faru, da ya kamata a lokacin da shi da mai girma gwamna su haɗa kansu, domin ita Najeriya duk lokacin da ka samu dama, a lokacin za ka yi ƙoƙari ka wawaro wani abu ka kawo wa yankinka ko kuma wa jihanka. So kaga ba ƙaramin dama muke da shi ba. Muna da kakakin majalisa, muna da ministoci, muna da shugaban ƙasa a wannan yanki. So ban ga dalilin da za a ce an samu rashin jituwa ba. Ko da an samu ɗan adam, ya kamata a ce a lokacin jam'iyya ta ƙasa, ni na rubuta takarda da kaina a matsayina ta ƙungiyoyinmu kan ce a nema sasantawa na a jiha. Mun rubuta mun ba wa shugaban jam'iyya na jihar mu domin a ga cewa an sasanta wannan rikici da yake faruwa da su. Amma da yake kasan 'yan siyasa, wasu bukatunsu kawai suke nema su ga sun haddasa masifa, ba damuwarsu a samu ci gaba ba. So wannan abu kullum yanzu da ya dawo nake tunawa cewa to kaga da a ce an haɗa kai, watakila da shi mai girma gwamna ya sake dawo kujerunsa, don Dogara ya ba da guduma na kada gwamnati a wancan lokaci. Da yanzu mai girma gwamna watakila ya dawo gwamnansa. Shi ma Yakubu Dogara ya je ya ci zaɓe a matsayinsa na ɗan majalisa a jam'iyyar APC, ya dawo. Kuma ina tabbatar maka in Yakubu Dogara ya dawo a jam'iyyar APC, ba mu iya kada shi a zama kakakin majalisa, saboda ya nuna cewa shi shugaba ne a lokacin da ya yi shugabanci na shekara 4. So kaga ko ba sabuwar abu bace, kai kanka ka riga da ka sani David Mark ya shugabanci majalisar dattawa na ƙasar nan Shekara 4 ya sake tafiya ya ci zaɓe a sanata, ya sake dawa, ya sake zama shugaban majalisar dattawa a wancan yankin. So ba sabon abu ne, da mu ma za mu iya yin haka, amma abu ne waɗanda 'yan siyasa suke mai da shi na cin abinci. Kuma wallahi tallahi, Malam Aminu, yanzu ina gaya maka, wasu waɗanda suka haddasa wannan abu ₦10,000 tana ba su sha'awa, domin bukatan su daman su samu kuɗi ne, ba wai a taimaki al'umma ba. Saboda haka ni abin da na gani shine a wancan karo, tun da yanzu mun samu sabon shugaban jam'iyya wanda zai riƙe ta kafin a yi zaɓe, kuma yana ƙoƙarin ganin cewa ya sasanta tsakanin waɗanda suka zama aggrieved a jam'iyyar mu ta APC. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Ina fatan cewa zai yi ƙoƙari ya shawo wannan matsala da ta damu jam'iyyar mu, don ban ga a dalilin da zai sa jam'iyya tana da shugabanci a dinga burus da mutanen da suka sha wahala, muka ba da gudunmawa mu ba dare ba rana da dukiyar mu muka tabbatar aka kafa jam'iyyar nan. Saboda haka ban ga dalilin da za a zo a ce ko mutane dan an saba musu akan wani abu ba za a nemi a daidaita su ba.
To misali, kamar yadda ka kawo mana cewa rashin jituwa da aka samu tun da farko ya kawo koma baya wajen samun nasarar aiwatar da ayyuka na ci gaba a wannan yanki da shi shugaban majalisa a lokacin, wato shugaban majalisar wakilan ya riga ya fito, Yakubu Dogara. Kana nufin a wannan lokacin kusan duk shekarun nan da aka na shekaru 4 shiga Yakubu Dogara kusan baccin sa sai zo yi koko faɗa ya ta yi wanda
A kamar yadda na sha faɗa, ina gaya maka, yayi ƙoƙari ya kawo ci gaba wa yankinsa, domin akwai abubuwan da sai da gwamna za su haɗa kai kafin a samu nasarori. Ka riga da ka san ƙarfin gwamna a jiha duk yadda kake da sauransu, amma a yankinsa da yake wakilta da mu kanmu arewa maso gabar, ba za mu ce mun yi asaran Yakubu Dogara ba, don mun tsaya tare da shi muka yi fafutukan kawo wannan commission na North East Development Commission da Allah ya tabbatar da ita da ƙarfinsa da gudumawarsa. Ko wannan kaɗai mu da muka sa shi a gaba ya zama shugaban majalisa a wannan lokaci, mun san an samu nasara, kuma mun tabbatar da cewa wannan commission din ba ƙaramin taimakawa za ta yi wa yankinmu ba. Saboda haka ba za ka ce ya zo ya yi bacci ba. Amma in ka da fannin ta jiha yanzu, bari baka misali, yanzu ai Femi ne yake shugaban majalisar abin nan wakilai na Najeriya, ko ba haka ba? Yana da gwamnan shi. Ko last week ɗin nan suna tare da shi da satin da ya gabata yana tare da shi da gwamnansa da minista na works, suna tattaunawa yadda aka yi aka ba da ayyuka da aka bayar a Lagos, ya za a yi a sake kuɗin aikin. Dole suka kira minister of finance, suka zo dolanta kuma ta sake wa'annan kuɗaɗen domin a je a yi aiki a yankin su. Shi haɗin kai a gwamnatance yana kawo ci gaba fiye da yadda baka tsammani, saboda kowa ya san waye muhimmancin shugaban majalisa ta Najeriya, kowa ya san waye gwamna, ya san waye minista. Saboda haka sun san menene suka saka a budget, sun san menene a yankin su, sun san kuɗi da yake yankin su. To irin waɗannan abubuwa ne muka yi shekara 4 babu su, domin shi gwamna ba zai zauna da kakakin majalisa ba, gwamna ta ba zai zauna da ministan mu na wancan lokacin ba. Kaga farraka dukansu ya kawo mana koma baya, da ba ƙaramin project za mu samu a wannan yankin ba.
To a matsayinka na ga wato gamayya, shugaban gamayya ta ƙungiya mai wato haɗakar ƙungiya ta wannan yanki, kuma jigo mai faɗa a jihar Bauchi, kuma jihar ka ne aka samu wannan wutar ta taso har ko kasa kashe ta har ta kai da sai da ta kona gidan gaba ɗaya, kowa da kowa ya kare. A wannan lokacin me kake ganin babban makasudin abin da ya jawo wannan rikicin da kuka kasa kashewa?
Wato babban abin da ya jawo shine son zuciya. Na farko, su 'yan siyasa a jihar Bauchi wato suna da wannan irin wannan aƙida na cewa daga lokacin da aka samu jagorori guda biyu, to bukatansu sai su je su haddasa masifa, domin ta wannan masifan ne za su dinga samun tatsan kuɗi. Zan iya komawa baya, a da can baya da muke jam'iyyar PDP kafin mu zo mu yi haɗaka, ai akwai mai girma gwamnan mu Dr. Adamu Mu'azu, akwai ministan mu Malam Isa wanda shi ma ya zo ya gwamna daga baya. Daga suka haɗa kansu sun fara aiki sai aka farraka su. Malam Isa yana minista na aviation, da tun lokacin an gina mana airport a Bauchi, amma saboda farrakansa 'yan siyasa da suka shiga suka farraka tsakaninsa da gwamna, sai aka samu farraka, ba a samu irin wa'annan ci gaba, saboda waɗannan za su koma su ce suna ɓangaren gwamna, wannan za su koma su ce suna ɓangaren minista. So wannan abu ya zama kamar wani tradition ne ko al'ada a jihar Bauchi na irin wannan munafunci na 'yan siyasa domin su samu abin da za su sa aljihunsa. Shi ma wannan haka ya zo ya faru tsakanin Yakubu Dogara daga zamansa kakakin majalisa, ko da yake tun daga farko jam'iyya ka san bata goya wa Yakubu Dogara baya a matsayinsa ya zama kakakin majalisa ba, amma muka je muka roƙi gwamna cewa ko da jam'iyyar nan bata bara wa Yakubu Dogara baya ba, a matsayinka na ɗanka mun san me majalisa zai iya yi, domin muna da tarihin abin da Tambuwal ya yi a ƙasarsa. Inda ba don yana speaker ba, bai isa aka yi wannan project ɗin jihar Sokoto ba. So da haka muka ce masa mu buƙatar mu jihar mu tana cikin koma baya a cikin jihohi, saboda haka ya kamata mu yi amfani da wannan dama ta sabon gwamnati da za mu kafa ta. To Allah subhanahu wataala ya zo shiga cikin lamarin kuma ya zama kakakin majalisa. To abin da ya kamata ya da dukkan su sai su haɗa kansu, ajiye da duk wani abin da ya faru a wannan lokaci ko a baya, domin a kawo al'umma ci gaba. Domin ita wannan jam'iyya da muka kafa ta, mu mun kafa ta ne da niyan kan cewa a kawo talaka sauƙi domin halin da aka shiga. Sai kuma ya zama mutane sun ɗauka cewa su cika aljihunsu shine bukatansu.
Batun wato rigingimin da aka samu a jihar Bauchi a wannan lokacin ya yi matuƙar tasiri, wanda yake an mamakin daidaita kanta wato uwar jam'iyya ta ƙasa ta kasa sasanta wannan rikicin, kuma shi kan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayinsa na dukkan su 'ya'yan jam'iyyarsa ne ya kasa sulhunta wannan abu. Su kuma wato masu faɗa a ji waɗanda suke da ruwa da tsaki wajen kula da ita kanta jam'iyyar a jihar Bauchi da kuma waɗanda suke da ƙarfi a cikin jihar wajen tafiyar da al'amuran da ya shafi jihar, su ma kansu suka kasa sasanta wannan rigima. Menene tunanin kake gani yasa har duk da wannan wayannan mutane da ya kamata a ce sun ba da gudunmawa sun kasa, aka kasa kashe wannan wuta tuntunin?
Wato kamar yadda nake gaya maka, wannan abu ba ƙaramin abun bakin ciki ba ne, kuma wannan abu gaskiya abun mamaki ne a ce kuna da shugaban ƙasa, kuna da gwamna a jihanku, kuna da ministoci, kuna da shugaban jam'iyya, kuna da abin da ake kiransu board of trustees na jam'iyya da masu faɗa a ji na wannan jam'iyya da kuma nasarorin da jam'iyyar nan ta samu, amma a ce an kasa daidaita wannan abu. Gaskiya mu wannan abun ya ba mu mamaki, kuma mun shiga mun fita ba irin shawarwari da mu bayar ba da ganin mutane akan wannan abu, amma sai suka saka son zuciyarsu har Allah ya kai ga waɗannan mutane da 'yan majalisunmu na tarayya wasu suka fita suka bar jam'iyya tare da shi tsohon kakakin majalisa, wanda yana daga cikin abin da ya kawo muka rasa gwamnati a jihar nan, ba ƙarya a ciki.
To misali idan muka ɗauki zaɓen da aka yi na 2019, mun san cewa ku mutanen Bauchi kun fito kun zaɓi jam'iyyar APC a zaɓen shugaban ƙasa. Wani ya ɗaya daga cikin abin da ya taimaka shi kan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙara dawowa. Kun ba shi ƙuri'a, amma da aka zo zaɓen gwamna ne sai wasu ma ana ta tunanin an yi zargin cewa hatta ku kanku 'yan jam'iyyar APC kun yi antifati. Domin kila da a ce kun tsaya kun taimaki gwamnan ku a wannan lokacin, kun tsaya tsayin daka da kun kafa gwamnatin. Ba ganin cewa kusan ku ne masu laifi yin antifati nan da kuka yi?
To ai abin da yasa nake gaya maka wannan shine babban laifi da aka samu a jihar Bauchi, saboda rabuwan kai da aka yi lokacin da muka taho tsintsiya ɗaya, ai kaga mun kafa gwamnati ba ja a ciki, kuma lokacin gwamna ma mai ci yana kai, amma da aka taho wannan rarrabuwa shi ya kawo kan cewa wasu dole suka je suka yi antifati saboda rashin jituwa tsakanin shi gwamna da kuma 'yan majalisu ko kuma shi shugaban majalisa na wancan lokaci. Dole wasu suka tafi suka je suka yi antifati, wasu ba su fita daga jam'iyyar ba ma, amma sun yi antifati don su kata jam'iyyar. Shi ne nake gaya maka, wato wannan rabuwan kai ba ƙaramin asara ya kawo mana mu 'yan jam'iyyar APC ba a jihar Bauchi, domin duk yadda ka kai ka kawo rasa gwamnati tana da zafi. Kuma su waɗannan mutane da suke ganin kamar sun yi abin suna samun kuɗi, abin ya fi musu ciwo, domin su suke dogara da gwamnati, yau kuma ba gwamnatin suna cikin wahala. Saboda haka ba ƙaramin rashin nasara aka yi na rashin daidaita su ba. Kuma waɗannan mutane tabbas babu su suka yi antifati suka kada gwamnati, dan jihar Bauchi jihar APC ne, kowa ya riga da ya sani, kowa san kur'un da suka ba Janar Muhammadu Buhari tun da ya fara tsayawa shugaban kasa, tun daga jam'iyyar ANPP har zuwa jam'iyyar CPC har aka zo jam'iyyar APC, jihar Bauchi suna ba su taba kauce wa maganar Janar Muhammadu Buhari ba, saboda jihar Bauchi jiha ce ta Janar Muhammadu Buhari kuma jiha ce ta APC. Amma rashin jituwan nan da ya jawo shi ya kawo ga rusa wannan gwamnati.
To wannan dai kusan ce sasantawar da aka kuma ce haɗakar da aka yi tsakanin shi Yakubu Dogara ya koma jam'iyyar PDP har ya kai kamar yadda ka faɗa, saboda ƙarfin da yake da shi a jihar Bauchi ya taimaka wajen ganin an rasa kujerar gwamna, ko kuma ce ku rasa kujerar gwamna ku a matsayin ku 'yan siyasa kuma 'yan jam'iyyar APC ɗin nan. Amma kuma sai gashi yanzu tafiyar bata yi nisa ba, da alamu dai kusan har an riga an yi hannun riga. Duk da cewa shi Yakubu Dogara ya fito ya faɗi dalilai da yasa ya fita daga ita jam'iyyar PDP ya koma APC, wanda yake ya nuna cewa rashin yanayin yadda ake tafiyar da gwamnati akwai cin hanci da sauransu. Amma kuma ita kanta a nata ɓangaren jam'iyyar PDP ta fito ta ma ta kare, ta nuna cewa shi Yakubu Dogara ya fita ne yana da wasu ra'ayi ne na daban, wanda yake duk abubuwan da yake faɗa shine dalilai ba gaskiya ba ne ba. A matsayinka na ɗan Bauchi wanda kuma ka san kowane ɓangare, menene tunaninka, me ka ya kallaci wannan abu?
Ni a matsayina na ɗan jam'iyyar APC, ni a matsayina ban san yadda ita gwamnati take tafiyar da gwamnatinta ba, amma dai kamar shi yadda ya faɗa su kuma suka zo suka karyata wannan abu. Ni abin da nake bakin ciki a matsayina na jam'iyya shine tun da me yasa ba a daidaita ba, ba a ma bai kamata ma a zo ga wannan ba.
Da ya kamata a ce yanzu gwamnatin APC ne take ci, Yakubu Dogara yana kakakin majalisa, Muhammad Abdullahi Abubakar yana gwamna a ciki. Ni ina ganin da tun farko an daidaita, da ma ba mu kai ga wannan cewa yanzu ana zargin cewa to duk da yanzu gwamnatin nan shekaran ta ɗaya da kafuwa, ni a matsayina na ɗan jam'iyyar APC ina ganin bai kamata a ce yanzu an yi hitin polity ɗin ba. Ya kamata yanzu komin yaya su 'yan majalisun tarayya su haɗa kai da wannan gwamna da yake ci domin su kawo jama'a ci gaba. Babban ƙalubale da yake tare da mu shine jihar mu ta koma baya, babu makarantu, ya lalace, asibiti babu magani, babu ruwan sha, babu titi, babu abubuwa. So ina ganin bai kamata mu yi raja'a akan faɗan siyasa kawai ba, ba maganan kawo ci gaba ba.
To duk rashin wannan samun abubuwan na ci gaba, wannan ya nuna cewa ita kanta jam'iyyar ku ta APC lokacin da ta yi mulki na shekara 4 ba ta yi komai ba kenan.
Eh to ta yi ƙoƙari, amma shi yasa nake gaya maka ai rashin haɗin kai shi yake jawo rashin ƙoƙari. Idan da kun da an haɗa kai da an samu abin da yafi abin da aka yi a baya. So saboda haka shi yasa mutane suka yi jojin kan cewa wancan gwamnatin da ta wuce ba ta yi ƙoƙarin da ya kamata ta yi ba, har aka samu wannan rashin nasara da jituwa.
To misali yanzu idan muka ɗauki matakin da shi Yakubu Dogara ya riga ya ɗauka, ya bar ta jam'iyyar PDP da ya ƙara koma ɗan majalisa a cikinta, ya dawo kuma jam'iyyar APC. Kuma lokacin da ya dawo ɗin har ya je ya gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda yake kusan zamu iya cewa kamar tamkar shine uwa ko kuma ce shine uba ga ita kanta jam'iyyar APC. Kuma 'yan Najeriya da yawa sun kallaci abubuwan da suka faru a 2019 lokacin da aka yi wannan zaɓen. Yakubu Dogara ya iya nashi domin ga cewa an kawar da wannan gwamnatin, haka bata kai ba. To amma yanzu da ya je kuma su da yawa 'yan Najeriya sun yi mamakin yanayin da suka cewa shugaban ƙasa ya karɓi hannu biyu. Bisa naku tunanin, wasu na tunanin ai dama tuntunin kusan kamar an shirya ta ne. Me kai kuma me kuke tunani a matsayin ku na 'yan jam'iyya?
Eh to ba maganan shiryawa a cikin ta, kai dai da yake 'yan siyasa yanzu kowa da nashi ra'ayi. Kuma kamar yadda ka faɗa cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi maraba da shi Yakubu Dogara. Yakubu Dogara jigo ne a siyasa a jihar Bauchi. Amma na farko ko ni ma ina baƙin ciki da cewa a maimakon wannan tarbansa da aka yi da ƙoƙari aka yi aka daidaita da shi tun farko ma bai fita daga jam'iyyar ba, da shi ya fi mana mafita akan sai yanzu cewa da ya fita ya dawo ake maraba da shi.
To a yanzu haka da ya riga ya dawo din, kuma da abubuwan da ake buƙata, ita kanta gwamnati tana son mutane ne masu ƙarfi, masu kuma hazaƙa, masu kuma kishin ƙasa, waɗanda za su taimako, za su yi domin su taimake ta ta yadda za a aiwatar da ayyuka na ci gaban ƙasa. Wanne irin sauyi ko kuma ci gaba ke ganin cewa dawowar tasa za ta kawo ga ita kanta jam'iyyar taku ta APC da kuma ita kanta gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari?
To kasancewansa yanzu shi ɗan majalisa ne, ba wani gudumawa sosai zai kawo na ci gaba wa al'umma ba fiye da a ce yana kakakin majalisa. Domin tsakanin kakakin majalisa da ɗan majalisa ratan ya kai daga nan zuwa Amerika, duk da shi yake zaɓen sai zama. Saboda haka kaga maganan cewa zai kawo wani gudumawa, sai dai zai kawo gudumawa na nasaran zaɓe, kamar yadda shi kuma shugaban jam'iyyar APC na riko yanzu, shi gwamnan jihar Yobe Mai Mala, ya ce wannan ƙoƙari da yake ba wai kawai don samun nasarar cin zaɓe ta 2023 ba ne, a'a, nasara ce na ganin cewa ita jam'iyyar ta da ta zauna da kafarta. Kuma na yarda da shi a wannan shawara, domin bai kamata a ce jam'iyya ta zama kamar ƙungiya ba. Don a baya shi tsohon shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa yana nema mai da jam'iyyar ce kamar ƙungiya. To wannan abin da yake yi a jam'iyyance ba a gwamnatance ba, wato ba ƙaramin nasara muka samu ba. Mu kasance mun zama jam'iyya, muna da gida, ba wanda yake gidan ba yake ƙoƙarin rushe ta kamar abin da ya faru a baya.
To a yanzu haka za mu so mu ji ku a matsayin ku na 'yan siyasa, kusan wanne irin tsari kuke ganin za ku mai da hankali ta yadda za ku bai ta kanta gwamnati shawara, ta yadda kuma kuma za ku dinga nuna kishin ƙasa akan bullo da tsare-tsare za su taimaka domin a ga cewa abubuwa sun canza, irin matsalolin da aka fuskanta a baya an gyara su, al'amura sun tafi, wato wannan wa'adin da ya rage a ga cewa gwamnatin abubuwa sun sauyu, an samu ayyuka na ci gaban ƙasa.
Kwarai da gaske akwai shawarorin da za a ci gaba da ba da gwamnati kamar yadda muke bayarwa a matsayinmu na kungiyoyi, na ganin cewa gwamnati ta aiwatar da ayyukan da talaka zai samu moriyan demokuraɗiyya. Kamar yadda ka sani ne cewa a gaskiya mu a can yankin mu arewa maso gabar, abubuwan da ya faru na Boko Haram da sauransu, yankin ta koma baya sosai. Kuma yanzu an kirkiro wannan commission din domin ta taimaka wannan yanki. To ba a jima ba yanzu muna jin ma ana zargin su da cin Rashuwa da kashe kuɗaɗe ba tare da abubuwa ba, wanda yanzu mu kanmu muna jira ne in majalisa ta gayyace su, za mu je public hearing din, mu ji abubuwa, mu tattara document ɗinmu domin mu kai su ga hukumar EFCC na tabbatar da cewa waɗannan kuɗaɗe inda gaske an batar da su, a dawo wa gwamnati da ita domin a yi wa talaka aiki.
To jama'a masu kallon mu, shirin Rana Mudun Aiki kenan wanda yake zo muku a nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. Kuma muna tattaunawa ne da shugaban gamayyar ƙungiyar da ke marawa jam'iyyar APC baya a yankin Arewa maso Gabas, wato Honorable Salisu Sabo, kuma shugaban gidauniyar Salisiya da ke jihar Bauchi. Muna duba abubuwa da dama wanda ya shafi ta kanta tsarin demokuraɗiyyar ne da kuma yanayin irin manufofi na ita kanta gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ƙalubale da kuma irin nasarorin da ta samu. Da haka yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu dora. Za ku mai da hankali ne akan abin da ya shafi irin ƙalubale da kuma irin nasarorin da ita kanta gwamnatin ta samu, har ma da mu ji meye matsayin matasa ita kanta wannan jam'iyyar, sannan kuma menene ake sa ran ita kanta wannan gwamnatin za ta yi aiwatarwa a cikin shekaru 3 da suka rage mata. Da haka nake cewa ku dakace mu, idan muka dawo din za mu dora.
Marhaban muke da ke tashar Farin Wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da ke tashar Farin Wata mai yaya duhu gun kowa. Na kira ka malikin nasu rafi kara min madadi ya Allah. Kullum cikin yabo in wuce sa'anni ya ahadi ya Allah. Kai min hakan a domin manzon ka ɗahe Muhammadi ya Allah. Sannan ka ƙara haske gare ni ya jalla kaliki gun kowa. Marhaban muke da ke tashar Farin Wata mai yaya duhu gun kowa. Rafi kai daɗin salati gurin sa manzon Muhammadi ya Allah. Mai salsabilu mai kausar shalele na wahidi ya
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Rana Mudun Aiki. To Honorable Salisu, za mu duba abin da ya shafi irin nasarori da ta kanta gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta samu a kusan wa'adi, ko kuma in ce lokacin da ta kwashe na tsawon shekaru 5, tunda mun ga irin abubuwan da aka yi a wa'adi na farko. Wasu da yawa sun ta ganin cewa kila gwamnatin ba lallai ba ne ta dawo sakamakon yadda ta fuskanci adawa mai ƙarfi daga jam'iyyar PDP a lokacin, da kuma yanayin yadda wasu da suke da ƙarfi a cikin jam'iyyar suka yi, wato suka fita daga jam'iyyar, suka yi canza sheka zuwa jam'iyyar PDP. Amma duk da hakan dai gwamnatin ta samu nasara ta dawo, gashi kuma har an samu ƙarin shekara guda. Ya kamar wani irin nasarori ne kake ganin cewa eh lallai sun fito muraran wanda ita kanta gwamnatin ta samu tun lokacin da ta kafu a tsawon shekaru 5 ta zuwa yanzu?
Wato kasan gwamnatin nan, lokacin da aka kafa gwamnatin nan, babban ƙalubale da yake damun Najeriya shine rashin aikin yi na matasa, wanda a kiyasi an ƙayyade cewa akwai sama da mutane miliyan 3 ko miliyan 4 wanda suke zaune ba su da aikin yi a ƙasar nan. Saboda haka gwamnatin nan ta tashi haikan da na'in ganin cewa matasa sun samu wani abu wanda za su dogara da kansu. Wannan program na N-Power ba ƙaramin taimakawa yake wa mutane ba, wanda matasa da yawa sun yi amfani da shi, sun zama yanzu suna dogaro da kansu. Saboda haka gwamnati ta iyaka ƙoƙari ganin cewa matasa sun samu abin yi a ƙasar nan.
Misali, idan muka ɗauki ci gaba yawanci, kana gani idan muka ɗauki N-Power kaɗai ya isa a cikin abin da za a auna a matsayin su ne nasarorin da aka samu, ko kana gani akwai abubuwa da dama?
Social investment program da gwamnati ta yi na Janar Muhammadu Buhari suna da yawa, ba N-Power kaɗai ba ne kawai. Akwai programs da yawa wanda ta yi wanda take ba wa mutane. Akwai cash transfer da ta yi, akwai wannan money abin nan da ta ba wa mutane, soft loan da sauransu, da kuma agricultural program nata da ta yi.
Wannan wato farfado da harkar noma na zamani.
harkar Noma da matasa da yawa suka shiga, wanda zaka ga cewa ba ƙaramin program aka samu na Anchor Borrowers ɗin nan, matasa da yawa an taimaka musu. To saboda haka gwamnati ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen ganin cewa matasa sun samu abin yi.
Mun san cewa ita kanta gwamnatin ta kai ga nasara, kuma ce ta kafu ne akan wasu muhimman alƙawarruka da aka yi wa 'yan Najeriya. Kuma wani alƙawarrukan na daidai akwai abin da ya shafi tsaro, Wato samar da tsaro, sakamakon yadda aka samu ƙasar tun kame ta kanta gwamnatin ne da tsaro ya koma rigingimu na ƙungiyar Boko Haram, musamman kai ma da ka fito daga arewa maso gabas ka san yanayin da yankin ya shiga. Sannan kuma akwai abin da ya shafi tattalin arziki, wato taɓarɓarar tattalin arziki ta kai wato ita kanta gwamnati ba ta iya tafiyar da al'amuranta daidai biyan albashin ma'aikata sai an ciwo bashi. Sannan kuma akwai abin da ya shafi cin hanci wanda ke zama tamkar ruwan dare ne a ƙasa, ana ganin cewa ba ma wani shugaba da zai iya zuwa ya kawo ko kuma ya maganin cin hanci a ƙasa saboda ganin yanayin da ƙasar ta riga ta riɓe sama da ƙasa. To wayannan abubuwan da aka yi alkawari guda uku, bari mu fara da sha'anin harkar tsaro kamun mu zo ga shi cin hancin da kuma tattalin arziki. Me wani irin nasara kake ganin aka samu ta wannan fuska?
To gaskiya harkan tsaro an samu nasarori, kuma a gaskiya har yanzu ba a cimma ruwa ba, saboda in ka lura zaka ga har yanzu kamar yadda aka yi alkawari muna ganin cewa ya kamata a ce yanzu Boko Haram ta zo ƙarshe, amma har yanzu zaka ga wannan fitina na Boko Haram yana nan a yankin, ana kashe mutane da sauransu, da kuma maganan kidnapping da a masu koran shanu da sauransu. To wannan abu gaskiya har yanzu muna kira ga gwamnati da ta tashi tsaye domin a magance wannan abun kafin wannan gwamnatin ya ƙare. Saboda haka ina ganin a wannan ɓangare gwamnati an ɗan samu kuskure, saboda har yanzu ba a magance wannan abun yadda mu muke tsamman za a yi ba.
To idan muka shiga abin da ya shafi yaƙi da cin hanci, wanda ke kusan al'ummar ƙasa yanzu kusan shine abin da aka sa ido a ga ya tafiyar gwamnatin take, kuma musamman idan muka zo ga abubuwan da suke faruwa na yanzu, wasu na ganin abubuwa da yawa suna fitowa marasa daɗi wanda ke bai kamata a ce a ita gwamnatin ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ta yi shelar yaƙi da cin hancin wannan abubuwa suke fitowa ba. Amma duk da cewa dai mun san akwai irin rawar da ta taka akan sha'anin yaƙi da cin hanci, menene kake ganin cewa gwamnatin za ta iya fito ta nuna al'umma kuma ko gani da za ku iya fito ku tallata ta irin abin ta yi akan yaƙi da cin hanci?
Eh to gaskiya irin ƙoƙarin da shi Janar Muhammadu Buhari yake yi, ko kuma ikirarin da muka yi na jam'iyyar APC na ganin cewa an kore cin hanci da rashawa, gaskiya har yanzu a cikin kashi 100 ba a cimma kashi 30 ba. Amma ina ganin yanzu gwamnati tana ta sake hubbasa na ganin cewa waɗanda suke da waɗannan laifuffuka ya kamata a gurfanar da su, a hukuntar da su. Domin in zaka lura da cewa yanzu ga irin abubuwan da yake faruwa na rikicin Niger Delta, irin kuɗaɗen da aka kashe su, yaƙin na Niger Delta, wannan abu hankali ma ba zai ɗauka ba a ce a cikin wannan gwamnati ake wannan abu.
ita wannan hukumar raya
Gaskiya muna kira ga shi shugaban kasa da ya saka jami'o ƙwarai da gaske a tabbatar da cewa in an kama mutum da laifi a wannan wajen an hukunta shi.
To amma ya kalli sha'anin tattalin arziki fa?
To tattalin arziki kamar yadda ka sani daman ƙasar nan mun dogara akan man fetur, kuma kaga yadda ita kasuwar man fetur ya kasance a duniya. Saboda haka da wannan kuma a cuta da Allah ya kawo shi, wannan pandemic na COVID-19, kasan duka ƙasashe kowa tattalin arziki ya ragu. So amma dai muna tunanin Allah ya yarda nan gaba tattalin arzikin zai ƙara bunƙasa domin a ci gaba da ayyukan alkhairi da ake wa al'umma.
To yanzu kusan mun duba wasu daga cikin irin alƙawarukan da aka riga aka yi, mun san bayan su akwai wasu tsare-tsare ta kanta gwamnatin ta riga ta yi. Bisa naka tunanin, kana ganin kamar wani irin dan ɓaci yanzu gwamnatin kake ganin cewa gwamnatin taku za ta sa a gaba domin a ga cewa irin matsalolin da aka fuskanta a baya an kawar da su, ko da idan 2023 ta zo 'yan Najeriya za su gamsu da cewa an samu canji, sannan kuma wannan gwamnatin ta fita baya?
To gaskiya abin da gwamnati ya kamata ta yi la'akari da shi na farko shine wannan maganan tsaro, ta tabbatar da cewa an samu tsaro wa al'umma a ƙasar nan. Na biyu kuma a tabbatar da cewa harkan lafiya, ka duba wannan abin da ya faru, an samu asibitoci wanda za a samu harkan ilimi an inganta shi. To wannan abu idan gwamnati ta lura akan wannan abu, ina ganin insha Allah da harkan sufuri da take ƙoƙarin yi, a tabbatar da cewa waɗannan hanyoyin jiragen ƙasa an kammala su kuma sun fara aiki, da hanyoyi da ake gyarawa an tabbatar da cewa wayannan hanyoyi kafin shekara 2003 an kammala su. To ina tabbatar maka da cewa talaka zai dan samu yadda da wannan gwamnati namu.
Idan muka ɗauki ɓangaren matasa, matasa su ne kusan ƙashin baya na tafiyar ko kuma ce tafiyar da akalar kowace irin gwamnati, domin idan aka ce maka an zo yaƙin neman zaɓe, kusan su ake sawa a gaba a matsayinsu na masu jini a jika ko masu ƙarfi waɗanda za su shiga ko'ina su faɗi tashi domin su ga cewa an kai ga cimma manufa, sannan gwamnati kuma ta riga ta kafu. Wani irin gudunmawa kake ganin cewa matasa sun riga sun baya a duk zaɓuɓɓukan da aka yi a ita wannan jam'iyyar tun lokacin da aka fara zaɓen ta 2015 da kuma zaɓen da aka yi na 2019?
To, kamar yadda ka sani, matasa ba ƙaramin gudunmawa suka bayar ganin cewa Janar Muhammadu Buhari ya samu nasara a ita jam'iyyar tamu ta APC a ita national da kuma jihohi da yawa. Kuma kai kanka ka riga da ka sani wannan gwamnatin tana iyaka ƙoƙarinta ta ga cewa matasa sun samu abin yi. Amma kamar yadda ka sani ne, akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce gwamnatin ta aiwatar da shi wanda ba a samu nasarar su ba. Kamar yadda kake magana samarwa matasa aikin yi, ya kamata a ce gwamnati ta iyaka ƙoƙarinta ta ga an rage wannan yawan mutane da ba su da aikin yi domin su samu aikin yi a ƙasa.
Idan muka ɗauki irin ɗaya daga cikin matsalolin da ta kanta gwamnati ya ci karo da su shine wato karya tattalin arziki. A da mun san a baya gwamnatin tattalin arzikin ƙasa tunda man fetur na kusan da shi kaɗai aka dogara. Ga man fetur ya yi daraja, amma kusan tun lokacin da ta kanta gwamnati ta kafu sai aka rinka samun koma baya wurin taɓarɓarewar wato albarkatun man fetur, wani ke kuma da shi ne aka dogara, nan tattalin arzikin yake, nan za a samu duk wasu kuɗaɗe za a tafiyar da ita kanta gwamnati. To wannan abin bai samu ba. Kuma sannan ta wani ɓangare ta kanta gwamnatin ta ce za ta koma wajen bunƙasa sauran ɓangarori domin a rage dogaro da ɓangaren man fetur. Har yanzu kusan harkar noman ba ta kai ta yadda za a dogara da sauran ɓangarori ba. To bisa naka tunanin, kana ganin a yanzu wani irin tunani ko kuma in ce wani irin darasi ya kamata a ce ta kanta wannan gwamnatin ta ɗauka yanzu kuma a ce an yi wani abu wanda yake ko da ba man fetur za a iya rayuwa?
Kamar yadda muke kiraye-kiraye ga ita gwamnati, ya kamata ta koma ɓangaren ma'adanai. Wato za ka samu a arewacin ƙasar nan muna da ma'adanai da yawa wanda gwamnati bata mai da hankali a kansu ba domin kawai dogaro ga man fetur. Za ka ga akwai abubuwa da yawa, su gypsum ɗin nan, su gold da su columbite da sauran abubuwan ma'adanai dai na ƙasa wanda suna na wanda ya kamata a ce Ministry of Mines and Solid Minerals sun yi ƙoƙari sun dawo kan shi, wanda ina ganin da za a samu nasara, za a samu tattalin arziki ta wannan ɓangaren.
Misali, kamar tun azin kai ma ka nuna mana irin gudunmuwar da matasa suka riga suka bayar domin a ga cewa gwamnatin ta riga ta kafu. Kuma sha'ani aiki na siyasa kusan aiki ne za ka yi a duniya domin a ga an saka maka hitun a duniya, ba wai za ka yi aiki ba ne ka jira ladanka wato rana gobe kiyama. So kace tun a duniya ka ga cewa shin wannan abin da ka riga ka yi an gamsu da abin da ka yi, sannan kuma me aka saka maka da shi. To irin wannan gudunmuwar da ku matasa ku riga kuka bayar a ita kanta wannan jam'iyyar domin ta kafu, kuma ta kafin yanzu haka ana tafiyar da sha'anin harkar gwamnati, da me aka saka muku?
Eh to, da yawa zaka ga akwai gurabe da yawa na gwamnati wanda gwamnati ta ba matasa suke jagorantaka. A wannan gwamnatin zaka ga da yawa akwai federal executives da matasa ne suke heading nasu, wanda da a baya ba a samun haka. So ina ganin gwamnati ta yi ƙoƙari na ganin cewa matasa sun samu mukamai a cikin wannan gwamnati.
Amma ta wani ɓangare kuma 'yan siyasa, na san ban san kila ko kai baka cikin su ba, amma akwai da yawa waɗanda suke taka muhimmiyar gudunmawa. Wasu sun koka ma sun kashe kuɗaɗensu, wasu kuma sun ce sun bayar da lokacinsu, wasu kuma sun ce sun yi amfani da irin ƙarfin faɗa a ji da suke da shi sun taimaka ita kanta gwamnatin ta kafu, amma kuma tun da aka ce sai aka kai su gefe, aka ɗebi wasu aka dinga tafiyar da su. Me za ka ce? Ban sani ko kai baka samu wannan matsalar ba.
Wannan abu ne ruwan dare a cikin gwamnati. Za ka samu wata rana ka ba da gudunmawarka an tafi gaba ɗaya ba a yi da kai ba. Kamar ni da nake magana na a jihar Bauchi, na ba da gudunmawa na a lokacin gwamnatin Muhammad Abdullahi Abubakar, mun tabbatar da cewa an kawo gwamnati, mun kashe dukiyar mu a jam'iyyar APC, amma har aka yi aka kare ba a taimaka mana ba. Amma da yake ba yau wannan ba ne kaɗai a gaban mu, ba mu nuna korafi fiye da yadda wasu suke nunawa ba, ba wai ina yaba kaina ba ne. Saboda haka muka haƙura, muka ga cewa dai buƙatar mu aiwa al'umma din haka gwamnatin ta ta. To da yawa ma yanzu matasa da yawa suna nan waɗanda sun ba da gudunmawarsu, amma har yanzu gwamnati bata waiwaye su ba. Muna amfani da wannan dama muna kira da gwamnati, shi kansa wannan sabon shugaban jam'iyya namu na riko, shi gwamnan jihar Yobe, ya kamata ya amfani da wannan dama ya bi kowane jiha ya tsakulo matasan da suka ba da gudunmawa wannan jam'iyya, a san su, a san cewa an sama musu wani gurbi na madakin iko wanda za su riƙe domin su taimaka wannan jam'iyya. Wannan ba ƙaramin rashin nasara aka yi ba. Matasa da yawa waɗanda suka ba da gudunmawa a cikin gwamnatin nan, ina gaya maka, an yi watsi da su, an yi burus da su, ba a ma kula su a ciki. To amma dai muna ganin cewa wannan shi sabon shugaban jam'iyyar yana da tunani, kuma ɗan siyasa ne, ya daɗe a cikin harkan jam'iyya kuma ya daɗe a cikin harkan gwamnati. Zai amfani da damansa ya bi kowane jiha na ƙasar nan ya tabbatar da cewa akwai matasa masu tunani wanda suka ba da goyon bayansu da dukiyansu da iliminsu suka tabbatar da gwamnatin nan ta kafu, a nemo su a zo a saka su, ba sai mutanen da kawai suke da godfather a sama ba su ne za a zo ake ba su mukamai da sauransu.
Masana sha'anin tsarin demokuraɗiyya waɗanda kuma suke bibiya suke gani yanayin da demokuraɗiyya ƙasa take tafiya da kuma yanayin da ita kanta jam'iyyar taku ta APC ƙarƙashin jagoranci hukumar ce ƙarƙashin shugabancin shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayinsa na uba hukumar ce jagora na ƙasa, sun ce kusan ba a taɓa ganin tun da aka da tsari na demokuraɗiyya da muke magana a 1999 ɗin nan, ba a taɓa ganin lokacin da jam'iyya ta shiga cikin rigingimu a tun da aka kafa jam'iyyar, kuma tun da aka kafa wannan gwamnati a 2015 rigima ake ta yi, kuma har yanzu rigimar nan ta riga ta ƙi ta ƙare. Ka gamsu da cewa hakan ne koko dai akasin haka ne?
To ai ba jam'iyyar APC ba ne kaɗai take da wannan rigingimu. In zaka lura ko jam'iyyar PDP ma da ta shekara kusan 17 ko 20 tana ta yi shekara 16 take mulki kuma take nan, zaka samu ai shugaba, zaka samu ba ƙaramin rigingimu aka ta yi a cikin jam'iyyar ba.
To amma ita ana samun tsawatarwa ko da abin ya dandana ake tsawatarwa, amma ko ana ganin
kamar yadda na faɗa nake gaya maka, rashin wannan tsawatarwar da rashin gyara ni ma shine yake nake kuka a cikin sa, ba zan ɓoye maka ba. Wannan kan an rasa shi a jam'iyyar APC. Shi yasa muke kuka, muke kira ga shi sabon shugaban jam'iyyar APC mai riko, domin kace Janar Muhammadu Buhari shi kadai ba zai iya wayannan abubuwan ba. Dole sai an samu ɓangaren shugabancin jam'iyya, ɓangaren gwamnati da sauransu wanda za su ba shi shawaran abin da za a yi matsayinsa shi na uban jam'iyya, shugaban kasa. Amma shi shugaban jam'iyya shi yake da hurumin da zai yi wayannan abubuwa. So da haka ina kira ga shi Mai Mala, kamar yadda yake da tunani, yake da hangen nesa, ya yi ƙoƙari ya ga irin wayancan abubuwa da suka faru a jam'iyyar nan ba su faru ba. Idan za a zo a yi wannan mini convention din, a tabbatar da cewa inda za a zaɓe su mutane ne masu tunani, mutane ne masu hikima, mutane ne masu kishi. Kar a zakulo mutane kawai saboda son zuciya. Wannan abu shi ya kawo nakasuwa jam'iyyar APC.
To amma wannan rigimin, tunda kai kanka ka yadda cewa kuma ka gamsu cewa rigiman nan ba ƙaramin matsala ba ne ga jam'iyyar, kamar wani irin koma baya ya kawo ita kanta gwamnatin ta shugaban kasa Muhammadu Buhari wajen aiwatar da ayyuka da zai kai ƙasar nan gaba?
Ba ƙaramin koma baya ya kawo ba, domin ita rigima kowace iri ce bata da daɗi. Ko a gidanka ce rigima ba za ka so ta ba, balle a ce a jam'iyya da take mulki. Wannan ba ƙaramin koma baya zai kawo ba, ko kuma ya kawo wannan jam'iyya namu. Saboda haka shi yasa muke ƙoƙari da cewa da aka yi hangen nesa, aka ga rigingimun ya taso, aka yi dissolving din wayannan executives din, aka kawo wayannan wayanda za su yi riko. Saboda haka wayannan wayanda za su riko yanzu su ne suke da hakkin su gyara wayancan abubuwan da suka faru domin kada su faru a gaba. Shi laifi idan ya faru da shi shine in ba a gyara ba shine ya zama laifi, amma idan aka samu kuskure kai idan aka gyara shi to kuskuren ya yi amfani. Saboda haka kamar da kullum nake faɗa, muna jawo hankalin shi wanda aka bashi wannan riko ya tabbatar cewa wancan kuskuren da aka yi ba a maimaita shi ba, domin ba ƙaramin nakasu yake kawo wa al'amuran tafiyar da gwamnatin jam'iyyar APC ba.
To akan abin da ya shafi irin ayyuka da ake samarwa na ci gaban ƙasa, na san da yawa har ma wasu daga cikin 'yan majalisa sun koka a baya, kuma wasu 'yan siyasan ma suna kokawa da cewa kusan duk ayyukan da ya kamata a yi kamar ana nuna fifiko da yankin kudu maso yammacin ƙasar nan, wato arewa da kusan da take ganin ita ta ba da ƙuri'a mai ƙarfi, kuma nan ne shugaban ƙasan ya fito, sannan kuma akwai wasu jigajigai da masu ƙarfi da sun fito daga wannan yanki, kusan kamar an baro yankin a baya. Ya wuce kallon wannan
abu? To ai abin da yasa kenan nake gaya maka cewa muka yake da bakin ciki yake damun mu. Abin da ya ja irin wannan abu rashin haɗin kai. Kullum ina gaya maka Malam Aminu, rashin haɗin kai na 'yan jam'iyyunmu, na maka kaman misali ne da jihar da na fito da ita. In zaka lura ka ga duka jihohin na arewa da suka ba da kuri'a ko kuma suka fi fifiko a jam'iyyar APC, sai ka ga rigingimu ya riga da ya shige su. Su kuma wayancan mutane, sorry to tell you, su mutane ne waɗanda su buƙatar su a kai musu ci gaba yankin su. Na baka misali daga baya. Saboda haka abin da nake kira ga su shugabanni da mu waɗanda muke faɗa a ji a wannan jam'iyya namu, ya kamata duk abin da za mu yi maganan haɗin kai ne domin a kawo ci gaba wa talaka, wa al'umma. Shi yasa zaka ga wayancan muke ta complain, a to suna da gaskiya. Abin da yasa su yankin su ne a gaban su, ba maganan faɗa ba ne a gaban su. Saboda haka idan ko kai ka tsaya faɗa, su kuma dole su kai a samu fifiko a wancan yanki, saboda dole ne abu ne wanda sai an kai shi majalisa, sai an yi budget, sai an kawo da sauransu. To kun tsaya faɗa, wayancan kuma nasu yana tafiya daidai, dole su samu fifiko a game da ga ci gaba. An ba su ministoci, gwamnan su da yan majalisun su ba sa faɗa da ministocin su, ba sa faɗa da gwamnonin su, dole a kawo ci gaba. Ku kuwa an ba ku ministoci, an ba ku yan majalisu da kuna da su da ko shugaban majalisa, kun je kuna ta faɗa, ya za ku samu ci gaba? Ai ci gaba yana zuwa ne da kwanciyar hankali, Malam Aminu. Saboda haka wayancan yanki tunaninsu ba irin namu ba ne. Saboda haka dole mu mutanen arewa da arewa maso gabar mu farko mu farga, mu yi tunanin cewa mutanenmu suna cikin wahala, a kawo musu ci gaba a wannan gwamnati da suka sha wahala da yaƙi da komai suka tabbatar Janar Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa.
To gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta tsinci kanta a cikin wata matsala, kuma in ce wani ibtila'i da ya shafi na wannan annobar ta coronavirus. Wani ke mun san cewa ba Najeriya ce kadai ta samu wannan matsala ba, kusan abu ne wanda ya shafi kusan duk duniya. Ko ina ya danganta ne da cutar ta shiga da kuma inda dai mun san tafi tasiri, amma dai mu ma kanta Najeriya, mu ma kanmu Najeriya mun samu kanmu a cikin wannan wanda yake ta wani ɓangare ya kawo koma baya ga tattalin arziki na ƙasa. Ya kake kallon, wani irin rawa kake ganin cewa gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta taka domin ganin cewa an yi abubuwan da za a yi a kare rayukan al'umma don kada wannan cutar zo ta ɗaiɗaita al'ummar ƙasa?
Eh, gaskiya gwamnati ta iyaka ƙoƙarinta, har su 'yan jam'iyyar adawa ma sun yaba wa gwamnati na ganin tabbatar da cewa ita wannan cuta ta COVID-19 bata yaɗu a ƙasa ba. Hukumar NDC wanda shi shugaban ƙasa ya kafa a ƙarƙashin sakataren gwamnati sun iyaka ƙoƙarinsu na wayar da mutane kai da kuma tallafi da gwamnati ta bayarwa da faɗakarwa da sauransu. A gaskiya gwamnati ta yi ƙoƙari, kuma abin da nake so mutane ko kuma gwamnati in jawo hankalinta a kai, wannan cuta ta coronavirus ta kawo abin nan mai ake kiransa, ta ba mu darasi wanda ya kamata a amfani da shi na ganin cewa ba wai sai an jira cutan ta zo ba tukuna a ɗauki mataki. Ya kamata a ɗauki mataki kamar yadda ƙasashen duniya suke kafin cutan ta zo. Wataƙila wata annoban za ta iya zuwa nan gaba. Ya kamata a inganta asibitoci, a samu asibitocin da suke da irin wannan kula na irin waɗannan cutan annobobi da ƙungiya da ko kuma commission da za a kafa ta wanda za ta dinga tallafawa irin wannan cuta in ta zo, ba sai lokacin da ya zo kawai a fara fire brigade approach.
To a ƙarshe, me kake ganin cewa ita kanta gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari za ta iya yi a cikin wa'adi na shekaru 3 da ta rage musu, wanda ke al'ummar ƙasa za su ce Alasan barka?
Wato abin da nake so gwamnatin nan ta yi shine ta tabbatar da cewa ta rage rashin aikin yi wa matasa a ƙasar nan. Sannan kuma gwamnati ta yi ƙoƙari ta ga cewa duk ayyukan da ta ɗauka ta ƙarasa su kafin wa'adin ta yi.
Na dubi da
Na 2023.
To Allah ya taimaka, Allah ya tabbatar da haka.
Amin, amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na Rana Mudun Aiki na wannan rana, saboda hali irin na lokaci. A madadin shi bakon namu ne, wato Honorable Salisu Sabo, wanda gaya muku shine shugaban gamayyar haɗakar ƙungiyoyi da ke marawa jam'iyyar APC baya a yankin arewa maso gabas, kuma shugaban gidauniyar ta Salisiya da ke jihar Bauchi, wanda muka samu tsawon kusan awa guda muna tattauna da shi akan abin da ya shafi nasarori da kuma ƙalubale, amma da wasu muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya a cikin wannan shirin. To muna godiya, Honorable Salisu, da wannan lokaci da aka ba mu.
Na gode sosai malamin, Allah ya saka da alkhairi.
A madadin wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri domin faɗakar da al'ummar ƙasa da kuma ilmantar da su akan kyawawan manufofi da kuma tsare-tsare da aiwatar da ayyuka na ci gaban ƙasa wanda gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari take yi, wato sanata mai kishin ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu Turakin Kefi. Da haka a nan ne Amin Ɗayar nake cewa sai a kasance tare da mu a wani makon domin kallon wani sabon shirin na Rana Mudun Aiki.